Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na rana. 'Yan ta'adda sun kashe mutum biyar ga tawagar tsohon gwamnan Borno. A ranar Alhamis ne mayaƙan 'yan ta'addar Boko Haram suka tare tawagar tsohon gwamnan jihar Borno, Sanata Ali Modu Sheriff, akan hanyar Maiduguri. Bayan ruwan wuta da aka yi tsakanin jami'an tsaro da 'yan ta'addan, mutane biyar sun rasa ransu daga cikin tawagar sanatan. Kamar yadda majiya daga jami'an tsaro ta bayyana, akan an kai wa sanatan hari ne a garin Auno yayin da yake kan hanyarsa zuwa sadakar ukun mahaifinsa. Mayaƙan 'yan ta'addan Boko Haram sun kashe mutum biyar daga tawagar tsohon gwamnan, Sanata Ali Modu Sheriff, akan babban hanyar zuwa Maiduguri zuwa Maiduguri Damaturu, Maiduguri zuwa Damaturu. Wata majiya daga jami'an tsaro ta ce yadda 'yan ta'addan suka yi hari ga sanatan a garin Auno, kilomita kaɗan zuwa garin Maiduguri. Majiyar ta ce Sharif na kan hanyarsa ne zuwa garin Maiduguri daga Abuja a yammacin ranar Alhamis. Yana ƙoƙarin zuwa sadakar ukun mahaifinsa, Galadima Sharif, wadda ya rasu a makon da ya gabata. Ya ce Sharif na tafe da tawagarsa cikin motocin alfarma. Mayaƙan 'yan ta'addan Boko Haram suka tare su a garin Auno, inda suka fara musayar wuta tsakaninsu da jami'an tsaronsa. Sun fara musayar wuta ne a daidai ƙarfe 6:30 na yammaci, amma sai 'yan sanda biyu, farar hula biyu da kuma soja ɗaya ne suka rasu. Kamar yadda jaridar Punch ta wallafa, majiyar ta ce an tarwatsa ɗaya daga cikin motocin alfarman da suke tare da ita kafin jami'an tsaro su ƙaraso. Majiyar ta ce jami'an tsaron sun iso sun fatattaki mayaƙan. Wannan ne karo na farko da 'yan ta'addan suka yi nasara a kan tsohon gwamnan, duk da sun sha yi masa barazana akan hakan. Wani labari da ɗumi-ɗumi, rundunar sojojin Najeriya ta bayyana cewa shugaban Boko Haram Abubakar Shekau na nuna alamun miƙa wuya ga dakarun nata. Kamar yadda rundunar ta bayyana, za ta karɓi shugaban 'yan ta'addan matuƙar ya miƙa wuya ya ajiye makaminsa. Mun gode da sauraron mu, kada a manta a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin.